Gari ya waye.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, inda mun shirya domin kawo muku shirye-shiryenmu bayan shirin nan na dabarun sana'o'i. Akwai su shirye-shirye da dama wanda muka shirya domin a ganin ku a daidai wannan lokaci. Kuma da kada ku manta, shirye-shiryen za ku kalla a daidai wannan lokacin, kamfanin sadarwa na Airtel su suka ɗauki nauyin kawo muku shirye-shiryen, kuma za ku yi amfani da layukan Airtel domin kira da kuma aika saƙonni, har ma amfani da data. Kada ku manta, data ita ce rayuwa. Muhammadu, Barkanka da shigowa.
Naomi. An tashi lafiya.
Yaya gida, ya hutun ƙarshen mako?
Alhamdulillah.
Ina da ina aka je, me da me aka gano mana, me da me aka tanada, yaya?
Abubuwa da yawa. Ina ganin mun kwana biyu ba mu taɓa abin da ya shafi matasa ba. Duk wayannan maganganun da muke yi a 'yan kwanakin nan, muna ta magana kan abin da ya shafi magidanta da sauransu. In aka ce tsadar rayuwa, ya shafi kowa.
Kowa da
Amma specifically yau bari mu kalli matasa, saboda kwanakin baya akwai wani labari da na gani ya taɓa ni sosai. Mun yi magana can, ina ganin watanni da dama, akan abin da ya shafi organ trafficking, yadda za ka ga mutane, mutum ya tashi daga nan ya ce ya tafi sai da hanta ko ya tafi sai da koda ko wani abu.
Duk tsadar rayuwa ce take janyo haka.
Now mun san matasa wasu ana so a yi kuɗi by all means. Za a ce misali in aka ga wani abu na yanar gizo wanda za ka ji an ce ana irin Ponzi schemes nan da sauransu, mutane su shiga, kaga ana ta asara, mutane suna kuka, wanda sau da dama za a ce wanda ya kai kansa shi ya jawo kansa. To amma abin da ya yi ƙaurin suna a 'yan kwanakin nan shine magana da wasu matasa suka fara kamar shiga, suna zuwa suna tallata kamar ko kuma su sai da wani sashi na jikinsu domin su samu kuɗi. Ina ganin akwai yaron da aka gani a gida, kila ya fito yana tafiya kamar a karkace, yayin da aka bincika sai aka gano kodarsa guda ɗaya je cefanar.
Wai da kansa ya kai wajen ya ce gashi nan kodar ta a siyar.
Da kansa ya je ya cefanar da kodar. Kuma da aka bincika aka matsa, sai aka ga a tsakankanin su wajen su bakwai ne suka yi wannan abun a wani lokaci.
Suka aikata
To kin ga abu ne wanda kila sun fara kitsawa juna. Dole akwai waɗanda suke zuwa su tallata musu wannan damar. Na farko waɗannan su ne traffickers ɗin.
Gaskiya kan, ƙwarai da gaske.
Sannan nawa ma za a baka in an sai da kodan nan? Sannan akwai tendency, akwai yiwuwar in ka sai da wani sashi na jikinka, wajen yin aikin kafin a cire zaka iya rasa ranka.
Oh my God.
Ko kuma in ka warke din, Naomi, akwai kila abin da zaka ringa buƙata na ci gaba da kula da kanka.
Sosai ma kuwa.
Idan ta zo ta taɓarɓare, kuɗin da kake da shi, kana da yaƙinin zaka iya kula da kanka a lokacin da ka shiga
Ai ba za ka iya dawowa daidai kamar da ba, tun daga wani fatsin cikin ka ɗauka ka siya, ba za ka iya dawowa ba. Wato gaskiya mama, da wannan magana da kai, gaskiya abin ya na ji wani iri, duba da cewa gaskiya kamar matasa ne suke shiga cikin wannan abubuwan. Tsadar rayuwa kowa da kowa ne ke face. Yanzu ka je ka sayar da kodar ka misali, yanzu a wannan process din ka rasa rayuwanka, me zaka ce wa Allah? A aje wannan part din ma. Let's say for example din ka zama successful, ka sayar da wannan part din, aka zo nan gaba, baka ganin kamar baka tunanin the future will be bright nan gaba, baka tunanin akwai haske a nan gaba, zaka iya samu, zaka iya aiki ma da aiki da hannunka? In aka zo kullum kana rashin lafiya, sai ka dinga da na sanin wannan abin, ga kuɗin da ka samu da kai baka curing.
Cewa aka ko Health is wealth.
Health is wealth.
Lafiyar kama ita ce arzikin da kake da shi na farko.
Oh my God.
Za ka ji daɗin kuɗin, wani zai iya ya samu sa'a, kinda an ce ai ana iya rayuwa da koda ɗaya.
It's just for a short time,
Sure ana iya for a short time. Amma in matsala ta bujiro kuma fa, me zai faru? Kin ga wannan waɗanda duk suka buɗe wannan hanyar, suka nuna wa su waɗannan matasan, suka yi amfani don amfani suke da talaucin da suke ciki, suka ɗora sa kan wannan hanyar.
Dangerous,
Ina ganin doka ya kamata ta yi aiki a kansu, duk da cewa ana sane, amma wani lokaci ta bayan fage ake.
Kuma Muhammad, idan ka duba ai abin kamar chain ne. Mutum kawai ba zai zauna shi kadai ya ce zai cire wannan shi ya siyar ba.
Dole ai.
So akwai wanda suke zuwa su tallata musu, akwai wanda likitan da zai cire, akwai wanda za a zo a kai, duk abin kamar chain ne.
Shi wanda ya hanyar da shi kansa likitan da yake yi, saboda in za a yi maka irin wannan aikin, ya kamata a ce ai akwai sa hannu na wani na kusa da kai. To kila in ma akwai na kusa da kai din da aka yi haya na ƙarya, tunda za a iya dan kai wani a ce shine baban mutum ko shine waye waye. Ni abin ya daure min kai, me yayi zafi.
Abubuwan gaskiya ɗaure mun kai ma dai Gaskiya duk dai kiran da muke matasa, dan Allah, akwai hanyoyi da dama wanda zaka fita ka nemi kuɗi. Wannan short wannan richness ɗin da baya kai mutum ko ina is deadly gaskiya.
Kin gane? Kwaɗayin samun kuɗi na lokaci lokaci kankani, ko kuma idan ka ga wani.
A cikin wani yanayi na rayuwa, ka ga abokinka kwatsam da wata babban mota, ya yi gina gida ko ya yi kaza a lokaci kankani, ka ce kai ma za ka yi.
Ba zai yiwu ba gaskiya.
Shi yake janyo mutane su faɗa irin wannan.
Yake janyowa.
Don dai duk wanda yake akan bukatun, misali cin abinci, saka sutura da sauransu, ba zai tunanin sai da kodarsa ba, sai in kana da wani bigger tunani. Duk da mun san akwai matsalolin da kila in ka je abin da yake shafar mutane, akwai wanda kwanakin baya muka ji tana tunanin gara ta daina shan misali kamar maganin ta na HIV, ta mutu ma ta huta saboda kuncin rayuwa.
Kawai ta mutu saboda ta riga ta riga ta round.
Amma duk da haka kin ga bata tunanin misali aikata wani abu irin wannan ba.
Je ta siyar da wani abu ba.
In duk abin da kake ciki ka duba ka gani, yes, akwai other ways.
Da akwai other ways.
Irin wayannan zaka ga cewa aikin da ya shafi aikin ƙarfi, aikin wahala, ba za su yi.
Do zai iya ɗaukan longer period din. Ka san yanzu a get quick rich syndrome din da mutane suke bi, it might not work for kowa da kowa.
Shine.
Kai zaka iya ka je kai wani abu, amma kafin ka zama wanda din kake tunanin ya je, it may take a longer period of time. So a hankali hankali da rarrafe aka dan ake tafiya.
Probably yanzu saboda
Kuma ina ganin gaskiya ya kamata a ce kamar hukumar kamar NAPTIP, ba zan manta ba ko lokacin da muka taba hira da kamar wannan din su nan ne, gaskiya ya kamata yanzu su shigo a dama da su. Duba da suna cewa kamar ai wani zai iya cewa ai koda ta ce ni na siyar, ina ruwanka? To akwai wannan right din, dole sai an dinga da'irar da su.
Akwai doka ai, Akwai doka. Haka kawai ka tashi in kowa kuma aka bashi dama ya je ya cire hanta ko ya cire kunne ya je ya sayar na ai akwai matsala ai.
Gaskiya akwai doka. Akwai babban matsala.
Akwai matsala.
Akwai babban matsala.
Lokaci yayi da zamu je ga zango na farko, shirin nan na dabarun sana'o'i. Bar mu ga abin da aka yi mana tanadi.
To masu kallon mu, barkanmu da shigowa wannan zango na dabarun sana'o'i, inda a yau idan Allah ya so da za mu yi duba ne akan hanyoyin daƙile wato damfarar da ake yi da kuma kariya akan kafafen sada zumunta, inda tare da wato Maryam A Bichi za mu yi duba akan wannan batu, wato cyber fraud da kuma cyber security. Sai ku biyo mu domin ku je da hira tamu za ya kaya. Hajiya Maryam, barkanki da shigowa.
Barkan mu dai.
Wato gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske, zan jinjina miki duba da cewa ba kasafa ake ganin mata suke shigo wannan fannin ake damawa tare da su ba. Na ji daɗi ƙwarai da gaske yanzu da ana shiga cikin wannan abin da ya shafi technology kuma ana damawa da su. Na ji daɗi hira da kuka yi a wancan makon da ya gabata akan digital marketing. Ni ma na ɗan fara abin digital ɗin na marketing ɗin.
To alhamdulillah.
Na to yau za mu yi duba da cewa ana digital marketing, so ba a irin rabuwa da 'yan damfara, ma'ana kamar 'yan cyber fraud da kuma 'yan cyber security. Za mu fara da cyber fraud. Idan aka ce cyber fraud, me ake nufi kenan?
Yana nufin kamar ka yi amfani da identity ɗin wani akan kafar sada zumunta ko akan yanar gizo ga baki ɗaya, ka yi amfani da sunan shi ko identity ɗinsa, ka yaudari, kamar yaudara ne, wani ɓangare ne na yaudara, ka yi amfani da identity ɗin wani. Fraud ɗin kuma zai iya zama ko ka cuce shi misali, ko a yi sata da sunan kamfanin, kamar a ce yanzu ni Maryam, kamar ba asalin sunana ba ne ba, amma wani zai hau kan sunana ko ya siya sata ko ya rubuta wani abu ya bata ma wani suna, ko kuma dai a yi wani abu da ba ni ne zan yi ba.
Wanda ba kai ne ba, ba asalin sunanka bane ba.
To shine a taƙaice wannan cyber fraud din.
Wai me yasa, me dalilin da yasa mutane suke wannan cyber fraud din ne ma? Shin akwai wani manufa na daban da suke da shi ne, ko kuma kawai don su yi tarnishing image din sunan mutum yasa suke yi?
Eh to, kamar kin ba da ansa guda ɗaya, akwai dalilan da yasa mutane suke abubuwan su. Wani kila ya kullaci mutum, yana so ya ɓata mashi suna. Kamar yanzu in kika ɗauki cyber fraud ɗin kamfani, yawanci yana faruwa ne za ki ga ko tsofaffin ma'aikatan kamfani a haɗa baki da su.
Insider kenan, dole sai an samu
Insider, wani wanda ya bar kamfani ko kuma wanda yake ciki zai yi amfani da shi a yi hacking ɗin wani server ta kamfani domin a aikata wata barna.
Account ko server ɗin.
To wasu suna iya yin shi ko don neman wani data, wato wani information, wani bayanai, bayanin sirri da ba a so ya fita. Za ka iya zuwa kawai kai hiring ɗin ƙwararre a cyber crime ko cyber security, ya je ya breaching security ɗin wani kamfani ko kuma wata masana'anta, ya saci bayani. Wasu kuma kawai ɓata gari ne, sun je sun koyi abun sosai, sun iya shi, aikinsu suna zuwa su yi hacking ɗin accounts ɗin mutane da accounts ɗin kamfaninnika da manhajoji, softwares da apps, don su satar kuɗi. So za ki ga kowa dai da irin manufarsa da yasa yake aikata. Wani kuma biyan shi ma za a yi wa wani aikin. Don haka to kin ga kowa da dai dalilin da yasa yake, amma yawanci waɗannan su ne manya-manyan dalilan da yasa mutane suke yi.
To su wayannan da suke wannan damfarar, wani ilimi na musamman suke zuwa su koya ne, ko kuma garin koyar da wannan cyber security su ne ake cire wasu 'yan tsiraru suke wannan damfarar da ake yi?
Kwarai ƙwarai da gaske, shi ilimin cyber security akwai shi a ɓangaren digital skills. Don haka kamar a ce fanni ne daban da ake koya Ake koyarwa da mutane yadda za su ka zama ƙwararren cyber security expert da za ka ringa kula da tsaro da kiyayewa duk wani abin da zai ji ya dawo akan systems. To daga cikin wanda suka iya ɗin, suka ƙware ne, sai su juya su zama ɓata gari.
Shine ake juya using opportunity ɗin.
Ai akwai abin da ake kira ethical hacking. Ethical hacking, shi ethical hacking shine hacking ɗin da an so a yi shi yana da kyau. Kamar yanzu ni an ƙwace mana account ina, an mun hacking, an zo an sa suna, an canza suna, an fara tura ma mutane account number, ina neman taimako. So sai in nemi ethical hacker wanda shi aikinsa kwatowa ne back, sai amfani shi da iliminsa na wannan cyber security sai ya dawo da shi.
da wancan shi ma shi ma sai ya mayar mishi
To amma is very rare ka sama ethical hackers wanda su suna yi ne saboda Allah, kuma a cikin duk ilimin yake. To amma duk wa'annan abubuwan zaki ga mutane dai, wani kuma zuwa yake kawai dan ma ya zama ɓata garin zai je ya koyi ilimin.
Gaba ɗaya ma sai je ya koyi
Amma ilimi ne tabbas na musamman da ake koyan shi.
To yanzu mu kalli kamar damfarar da ake yi a kafafen sada zumunta. Shin akwai wasu alamomi da yake nuna an yi tampering da account ɗina, kamar ana son a yi hacking, da zan iya ganewa, kamar su red flags zan iya ganewa?
Da farko dama idan kun lura, idan mutum zai buɗe account, wajen saka password, wannan alamomin tsaron, za ki ga suna ba mu hint na cewa ka saka strong password mai lamba, ya zamana akwai letter ko Yawwa, ya zamana akwai lambobi, sannan ya zamana akwai me ake ce musu, irin su hash din na special features, irin su hash, comma, waye da waye a hada.
Duk a haɗa. letter da number. features kamar su hash, comma, su waye,
To a ilimin masu cyber security, hackers ko kuma masu so su leƙen sirri ba sa ganin wa'annan special features din.
Ok, wannan yana ɗauke musu hankali, suna ɗauka ai kawai numbers ne
Yana yin wuya kafin su interpreting din wa'annan special features din. So shi yasa tun daga fari ake so idan zaka saka kariya ta password ko pin password kai, ya zamana ka sa ta strong, ka hada wannan jerin numbers, letters din da sauransu. Ga waɗanda suka saka kariya a account ɗinsu, kamar abin da ake kira two factor authentication a kafafen sadarwa, misali irin su Gmail, su WhatsApp, su So wasu kafin a shiga a breaching, ana suna tura saƙon karta kwana ta email, su ce to sun ga alamar are you sure kai ne, ana so a shiga kaza.
su WhatsApp da shauransu duka. Are you sure kai ne? Ana so za a maka wannan tambayar.
To in Allah ya fargar da kai ka lura, to shi kuma yawanci ma two factor authentication ɗin nan gaskiya yana zai yi wuya ma in dai har ka seta yadda za a turo maka code, ba za a iya shiga din ba. Wasu kuma ƙwararrun, ko an sa ma wane ne two factor ɗin nan, Sun iya sani yadda za su je su yi hacking email ɗin, su zo su yi hacking waye, su yi hacking, kafin ka ce wani abu an kwamushe maka account.
Sun ƙware, za su iya hacking. Maryam, shi Akwai kamar special site ɗin da aka fi hacking, kamar idan muka duba kamar kafafen sada zumunta su Facebook, Instagram da sauransu, dan mutane na ga sun fi complain akan Instagram. Shin akwai mostly kamar site ɗin da aka fi hacking?
A'a, kowane site fa it's prone to Hack.
hack.
Amma su wa'annan akwai sanda suka sami wani transition, shi babban kamfanin su ya canja suna, ya canza, ya yi transitioning, gyara abin da ake kira system ɗinsu, OS ɗinsu, operating system ɗinsu. To wannan ɗan transition ɗin gyararrakin ya sa an ɗan samu breach, security ɗinsu ya ɗan yi weak a wannan lokacin da ya sa aka yi ta samun wannan matsalar ta hacking. Amma in dai ka sa wannan two factor authentication ɗin yanzu zai wahala a breaking.
wahala gaskiya iya
Sannan kuma wasu suna yin mistake ɗin, wasu ka sa ranar haihuwarka a shine password ɗinka ko sunanka ga baki to saurin ya guessing ne.
Password ɗinka, shi ma To ai wasu saboda mantuwa za su iya tunawa, Eh. Muna magana akan duba da cewa wannan zango abubuwan da suka shafi da kamar dabarun sana'o'i ne, mukan ba mutane kamar skills yadda za su iya fara business da dai sauransu. Yanzu idan muka kawo shi wannan cyber fraud din akan sana'o'i da ake, musamman akan kafafen sada zumunta, ta yaya hakan zai iya affecting kamar businesses da ake akan kafafen sada zumunta?
A gaskiya, kamar yadda na taɓa magana a baya, zai rage maka mutane yadda, zai rage yadda da mutane suka yi wa business, credibility ɗinka zai ragu.
Kaga kuma an cuci business. Kana dan business ɗinka lafiya lau lafiya lau, kafin ka ce mai wani an zo an yi hacking account ɗinka, ana amfani da shi account ɗin ana cutar mutane. Yawancin abin da suke yi, da sun yi hacking account ɗin sunan mutum, ba su canja sunan ba, amma za su canja maka password ka kasa accessing. Sai ka ga suna zuwa suna neman kuɗi a wurin mutane da sunanka, suna barna. Kafin ka ce me wannan barna ta riga ta, to kaga sun rage maka mutuncinka da kimarka a idon mutane.
Wannan yaddan da mutane suke da shi,
So ba ƙaramin illa ba ne da shi.
To yanzu mu kalli Idan misali aka yi maka wannan damfarar, ai yadda an maka wannan damfarar, shi akwai hanyoyi da mutum zai iya kwato shi kamar account ɗinsa ko kuma kuɗin da aka damfare shi? Akwai wani site ɗin da aka yi kamar a nemi kamar solution ɗin wannan abin da aka yi, an damfare ni ɗin, quite okay, to ta yaya zan iya kwato wannan abin da aka
To da ke ni ba cyber security expert ba ce ba, amma daga ilimin abin da na sani, dawo da account, kamar da na faɗa, ana iya dawo da account idan ba su je sun sama account ɗin security ɗin da ba za a iya breaching ɗin shi ba.
Wanda suka ƙwace su sa wani
Don wasu idan suka ƙwace, za su je su gyara shi, su canja suna. Wasu suna canja suna, su canja password, har su je email ɗinka da ka saka, su je a hacking ɗin email ɗin shi ma don kar ka ga notification, a fitar da kai daga email ɗin, su canja email ɗin da ke kai, su mai da nasu, su mai da komai, su sa strong security da ba za a iya hacking ɗin shi back ba. Suna iya irin wannan. Akwai wanda kuma in Allah ya taimaka akwai ƙwararrun cyber security experts, sai a iya ganowa, a iya kwatowa.
Immediately sai a iya ganowa, a ƙwato To yanzu Maryam, mu kalli kamar shi a wannan cyber fraud ɗin da ake yi, zai da muka koma kamar account da ake yi na banki. Shin akwai bambanci? Because ina ganin kamar data ina ai na riga na baku as yan banki, to ya aka yi mutum zai dinga hacking ɗin account ina? I'm trying to understand ya abin yake kasancewa.
Shi ma account, shi yasa zaka ga yanzu bankuna suna ba da kashedi akan kar waɗanda suka kirawo ka su tambaye ka menene lambobin jikin katinka.
Wannan special numbers ɗin da ake badawa.
Kin ga wannan lambobin jikin katin ATM da ake siye da siyarwa da shi, yanzu lambobin nan amfanin su don ai siyayya akan kin ga yanar gizo. Wayannan lambobin masu yawa, kusan guda 15 da ka dora su da da kuma wasu lambobi masu CVV na baya da kuma date ɗin da katin zai expire, duk ana amfani da su a yi withdrawing kuɗi.
Online shopping ɗin nan da ake yi, shi ake amfani da wannan.
To yayin da wani ya kirawo ka a waya ko kuma ya turo maka saƙo ya ce ko daga bankin ka yake, ko ka turo masa lambobi, zai ma iya cewa lambobi hudun farko ko lambobi hudun ƙarshen Yake buƙata.
kawai yake buƙata.
Sai ga yayi hacking. Ko kuma satar waya, ka ga mutum an sace mishi waya, before you know it, cikin lokata kaɗan har an kwashe mishi kuɗi.
Shaf shaf har ya Kwashe mishi kuɗi.
Shi ma irin apps ɗin mutane suke shiga su maza su je su san dabarun da suke yi.
Wani ma in yi amfani da App ɗin bai logging out information ɗinsa, kullum nama information ɗin is already there.
It's logged in Saboda wannan mantuwar sosai kiga sun je sun yi hacking din application din before you know it. Akwai dai dabarun da suke gaskiya suke wannan, amma bankuna kam suna kira a gun jama'a da ku daina ba da lambobin jikin katin ku, sannan pin ɗinku ko yaya ka je ka ba wani ya cire maka kuɗi anyhow. Dole sai wanda ka aminta da shi zaka ringa ba wa katin ka. Su application ɗinka shi ma ka ringa sa password masu, kamar da na faɗa, strong password da zaka iya tunawa.
Da ake yi ɗin nan. To yanzu mu kalla, mun gama da cyber fraud, mun san menene abin yake ya kunsa. Idan muka koma cyber security, zaki dan ƙara buɗa mana yadda abin yake.
Na'am. Ok, to a taƙaice shine yadda zaka kare kanka daga hacking, yadda zaka kare kanka daga muyagun mutane da suke, ni ina kiransa aljanu, aljanun kan yanar gizo.
Gaskiya fa aljanu tunda
Yawa, so aljanun dare ne da suke yawo, aljanun dare su zo su ƙwace maka account. To ta yaya za ka yi? Akwai hanyoyi, na yi bayanin sa a baya. Shine na kai ƙoƙari idan za ka sa password na kowane irin account, ka saka password mai ƙarfi, wato strong password da ya ƙunshi lamba da letters da wannan special characters ɗin, su hash, su comma, su waye, bracket da da ba zai iya ganewa.
Mai ƙarfi. Duk dai da mutum ba zai iya easily ya gane ba.
Sannan wannan two factor authentication din is very important.
Shi ma is very important a dinga amfani.
Daidai da WhatsApp ma, yanzu ni a sati sai ka ji an yi hacking ɗin WhatsApp account ɗin mutane nawa. Shi ma WhatsApp ka sa masa password, ka sa masa kai pin, sannan kuma akwai gurin sa shi ma.
Authentication ɗin da za ka iya
Sannan in kuma na business ne ko kamfani, ku tabbatar da cewa kun yi hiring ɗin ƙwararru da suka san kan aikinsu da kuma za su yi aiki da amana da gaskiya da Idan ma wani abu ya tunkaro ku, za su kare kamfanin ku daga samun wannan barakar hacking din, kar a zo a yi ma hacking, ko kuma idan ya faru, yaya za a yi maza a kare shi.
A zo a yi maka Na'am, to yanzu mu kalla kamar akwai threats na cyber fraud da ake iya samu. Wani irin threat ake samu? So, na san kamar akwai wani malware, something something like that, irin threats din da ake, kamar su wanne ne suke aka fi yawa amfani da su ma, musamman kamar a kamfanoni ko kuma personal wanda mutum yake amfani da shi?
Yanzu kamar misali, kun ga amfani da wifi, ta wifi ma ana iya hacking ɗinka.
Wifi da ake
Wifi dai wannan yanzu kamar wasu za su iya zuwa kawai su saki, ina 'yan son banzan wifi, wasu kuma za su saki wifi haka kawai.
Suna sane za su saki.
Suna saki, kai kuma kana connecting, they will have access to your Information gabaki ɗaya.
saboda suna da information gaba ɗaya. Ta wannan wifi din.
Ta wannan wifi akwai hanyoyi da dama. To kin ga nan ba a tura wani malware ba, ba a tura wani kuma shi ma it's another way. Sannan akwai, kamar da na faɗa, aje insider. Idan kamar irin na kamfani ne, maybe shi tun daga farkon recruitment din shi ma, shi wanda zai sa shi, in babban aikin hacking zai yi ma kamfanin, za a tura shi ne a employing din shi saboda wannan abin ya ringa ya samo bayanan yadda za a shiga system din a yi hacking ɗinsa.
Na'am, to yanzu a gurguje a bari saboda yanayin lokacin, wani shawara zaki ba kamar wanda suke amfani da kamar kafafen sada zumunta, kama daga manya-manyan kamfanonuwa da kuma ɗaiɗaikun mutane, akan kula da yadda za su dinga amfani da kafafen sada zumunta from fraud din da kuma yadda za su secure din wannan ɗinsu?
Duk na faɗa, Naomi. Kawai dai in summary, kamar da na faɗa, mutane kamar kamfaninnika su daure su ringa hiring ƙwararru wanda suka san aikinsu da za su kare ma. Bature ya ce "Prevention is better than cure", ko? So a kare kafin afkuwar abin. Idan ya kuma afku, a yi maza amfani da masana. Akwai wanda suke sa rigar sun iya, su za su iya. Kamar ni yanzu na san ilimin abubuwan da ya shafi, amma ni ba cyber security expert ba ce. Da dama mutane za su ce min an yi hacking account, zan ce ni ba sana'a ta ce, amma bari in connecting ɗinka da wani wanda iya. To kin ga mutane su ringa ba wa ƙwararrun da suka san harkar don su ringa magance musu. Sannan kuma ka guji ba da information ɗinka anyhow.
Anyhow, gaskiya ka tabbatar ka wanda kake ba information.
Ka tabbatar ka tantance wanda za ka ringa ba information, a wace waya za ka ringa iya yin login, a wani wifi za ka ringa yin amfani da dai sauransu.
To Maryam, godiya muke ƙwarai da gaske, kuma Allah ya sa wannan shawarar da kika bayar an ɗauka an yi amfani da su, saboda kowa ma wannan abin ya shafa inda za ka yi amfani da wayar hannu ko kuma kana amfani da wifi. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ya mai da ke gida lafiya.
Amin summa amin.
Masu kallo, duka duka abin da ya sawwaka kenan a wannan shiri na dabarun sana'o'i.
Amin.
Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, kuma da fatan duka shawarwarin da Maryam ta bayar za a ɗauka kuma a yi amfani da su. Da wannan zamu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
To barkamu da shigowa zangon Kuɗi Ke Magana. Daidai lokacin da mutane ke fuskantar matsi na tattalin arziki, shin wasu hanyoyi ya kamata a bi domin warware matsalolin kuɗi? Wannan shine maudu'in mu na wannan mako wanda za mu tattauna tare da Malam Tijjani Abba. Malam, barka da shigowa.
Barka dai, malam. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Kusan kowa na iya fadawa matsalar kuɗi a rayuwa. To amma da mutum ya mai kamata a ce mutum ya fara idan irin wannan abin ya bujiro masa? Kamar wani mataki ai kamata a ce mutum ya fara ɗauka?
To mataki kusan na farko abin da ya kamata mutum ya ɗauka shine yana da kyau mutum ya samu nutsuwa, kada ya tada hankalinsa, saboda sai da nutsuwa ne ake iya warware dukkanin matsala. Idan Allah ya sa mutum ya samu nutsuwa, dan sai ka fara tunanin akwai abubuwa da dama, ba wai lalle wanda kake yi a kai ba. Misali, idan mutum kamar ma'aikaci ne wanda ke ɗaukan albashi daga sati ko wata-wata ko shekara-shekara, misali, sai ka fara tunanin, so banda wannan abin, tun da yanzu yana cikin matsala, me ya kamata na yi wanda zai yi complementary na income ɗina? Misali, zan ringa wata 'yar sana'a ne a ƙofar gida ko a gurin da nake zaman hira, ko misali na taso daga aiki akwai inda nake zauna majalisa in hira. Misali, me zan yi serving ɗinsu da wannan? Me suke buƙata? Watakila akwai abin da kullum muna majalisar nan za mu aika a siyo, so zan iya zuwa ringa sayar da wannan abin. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai taimakawa wajen rage wannan raɗaɗi na matsaloli da makamancansu.
Wani abin da ya zama kamar ruwan dare shine zaka ga akwai masu sauri wajen ko rigirma zan ce wajen sai da kadarorin da suke da su. Wala Allah wani za ka ga hatta irin muhallin da yake kai ko abun hawa ko dai wani abu mai muhimmanci. Shin batun sai da kadara lokacin da ake cikin irin wannan yanayin Yaya kuke ganin sa? Shin mafita ce da ta dace, ko kuma akwai kadarar dama da ake iya tanadin ta saboda waɗannan matsalolin? Akwai wanda kuma duk irin matsi bai kamata a ce an waiwaye ta haka kawai ba.
Ya danganta. Kasan shi duk abu na rayuwa ana aunawa ne tsakanin amfanin abu da rashin amfaninsa. Idan ka auna amfani ya rinjayi rashin amfani, za ka iya decisions. Yanzu misali, akwai mutanen da suke samun kansu, ni na san irin waɗannan mutanen misali, da mutum zai samu kansa a matsalar da bata kai mutum ya je ya sai da gidansa ba. Misali, sai ya sai da gidansa. Misali, mutum ne dan kwana 2, wata 1, wata 2, misali a gida ana fama da matsala ta rayuwa wanda za a iya managing da ɗan guntun abu a ci gaba da rayuwa. Wani kawai sai ya je sai da kadararsa, gidansa sukutun, sai ya zo ya ce zai zuba a kasuwanci, a kasuwancin da ba shi da ido. Kafin a yi yan satuttuka, wata 1, wata 2, sai ka nemi babu komai a tare ga mutum. Amma misali, idan mutum yana cikin wani matsala ta rayuwa ya shiga wanda take buƙatar kana da wasu kadarori za ka siyar, ka yi amfani da wannan kuɗin ta hanyar da ya kamata, musamman a gurin da kake da experience a kai, don ka yi ba matsala ba ne ba.
Hanyar da ya kamata ka ce, malam.
Na'am.
Akan sai da kadara ne domin a juya kuɗin da aka sayar, ko kuma akan sai da kadara ne domin biyan buƙata? Misali, kawai in sai da kadara ta in je in jibgo buhunan shinkafa, in zo in aje gida a cinye. Duk inda aka ci, duk awon da aka yi, kila na san bulo biyu ko uku aka ci misali. Duk inda aka ɗebo shinkafa nan na san an taɓo ƙofar gidan ko an taɓo taga. Ana saidawa irin haka, ko kuwa sai ka tabbatar da cewa in na saida akwai yadda zan yi domin guje wa faɗawa matsala nan gaba?
Eh, bai kamata mutum ya yi wannan tunanin ba. Ya kamata duk lokacin da zaka sai da kadarar ka, asset ɗinka, so ya kamata abin da zaka yi da wannan kuɗin, ka yi wani abu da zai ƙaro maka samun kuɗin shiga. Misali, na sai da gida ko na sai da motata, so ya kamata na je na investing ɗin kuɗin somewhere wanda ina da tunani da fata nan da shekara 1, shekara 2 zan mai da wannan gidan ko wanda ya fi shi, kuma ga jari na ya tsaya. Amma it's not wise mutum ya je ya sayar ya ɗebo buhun shinkafa, ko wani ma ga ya je ya yi aure, ko wani ma ya zo ya sai dress da makamancansu da irin wannan. Akwai matsaloli, ba daidai ba ne ba gaskiya.
Wani abin da kusa a wannan teburin da makamantansa akan tattauna shine maganar abin da ya shafi kasafin kuɗi.
Haka ne.
Wanda yakan iya danganta da kamar yanayin da mutum yake ciki. Wani lokaci akan ce a yi revisiting kasafin kuɗin da mutum yake, idan ma mutum yana yi kenan, wanda kuma baya yi, shin ya kamata yi? Ya irin wannan matsalolin da suke bujurwa mutum, shin ta yaya mutum zai tsara kasafin kuɗinsa wanda yake da shi a baya da kuma wanda yake kai a yanzu?
Yana da matuƙar kyau. Misali, dama ideally da abin da ke cutar mu kusan jama'a a yau, rashin wannan kasafin kuɗin da me zan kashe ne. Mutum ya san me yake samu, amma ba shi da jadawali ko rubutu na abin da zai kashe wanda ya zama masa dole, necessity, dole a rayuwarsa. Tunda za ka iya kashe kuɗi ko da baya plan, misali idan kana da rarar kuɗi, misali in abin nan zai amfane ka. Amma akasari za ga rayuwa ake a yau, idan mun samu kuɗi, duk inda muka buga sai mu je mu kashe su. So a irin wannan yanayi da aka shiga, ko mutum ya samu kansa a matsayi na tattalin arziki, yana da matuƙar tasiri mutum ya yi a duba ga wannan kasafin kuɗinsa. Misali, akwai abubuwan da za ka iya ragewa. Idan kana siyan abu na ₦1,000 misali, za ka iya ragewa, ka matse kanka, ka takure buƙata, a yi haƙuri a sayar ₦600 ko na ₦700. Akwai abin daga baki ɗaya ma za ka iya cire shi daga cikin layi saboda a yi haƙuri zuwa wani ɗan lokaci. So yana da matuƙar tasiri a rayuwar ɗan adam ƙwarai da gaske.
Dakta, yana jin daɗin wannan tattauna. Ka wani lokaci an ce akan akwai abokan shawara wanda yana ga su za mu fara waiwaya. Malam, kafin mu tafi, ina ganin na riga na yi tambaya.
Haka ne.
Shin wa ya kamata mutum ya tunkara domin samun shawara a lokacin da yake fuskantar matsalar kuɗi? So da dama abokanmu na kusa da mu su ne abokan shawarar mu. Ko hata magana can da muka ta sai da kadara, wani shi zai ce maka to ga filin ka na guri kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Amma wa ya fi dacewa a ce mutum ya tuntuɓa?
To, kullum idan mutum zai shawara, ya kamata ya tambayi masana, ba wai aboki ba. Saboda akasari za ga abokai suna baka shawara ne akan tunaninsu ko abin da suke so kai, ko da ku a ce misali ba shine mafita ba. So yana da kyau duk lokacin da muka mu kanmu a yanayi, mu nemi shawarar masana akan wannan abun. Shin zan yi abu kaza, ko zan sai da kadarata, zan yi business nau'i kaza? So akwai wanda yake da ilimi ko wanda ke da gogewa ko mai experience Wani ma yana kana tare da shi a gidanku, wani ma ya makocinka ne, wani kuma kullum zaka je ka fito ka yi mu'amala da shi ku wuce da makamancinsu. So yana da kyau dai a yi shawara da masana, ba wai kawai abokai anyhow ba.
Fasalu ala zikiri. Kuma ka san ce shi ido wa raina wanda kake gani kullum, kila yana ganin mutum a kusa da shi baya tunanin kila shawararsa za ta yi tasiri.
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin matsalolin da suke da alaƙa ta kusa da kusa da irin wannan matsaloli na kuɗi da matsi da ake fasu ne yawan cin bashi ko kuma cin bashi. Wani lokaci shin ya dace a biya bashi ta hanyar cin wani bashin? Ya kuma irin wannan abin yake zama? Dan akwai wanda za ka ga an ci bashi, saboda tsoron matsalar wancan bashin an sake cin wani bashin dan a biya wannan bashin. Ya wannan wani irin yanayi yake jefa mutumin da yake cikin matsalar kuɗi?
To, ka san shi mostly dama bashi ai matsala ne in dai ba za ka yi amfani da shi ta hanyar da ya kamata ba. Shi kansa wannan tunanin a biya bashi da bashi, to ai mutum ya samu matsala ne. Me ya haifar masa da wannan bashin da ya ci na farko? Maybe ba a yi ma amfani da shi yadda ya kamata ba. Lokacin biya ya yi, dama ga sharaɗai da aka yi agreement da in ba a yi kaza ba za a yi kaza. So kaga mutum zai rasa tunaninsa. So gaskiya ba daidai ba ne a biya bashi da bashi. Dama condition karɓar bashi shine zama da na karɓi bashi, na yi wani abu productive abu wanda da interest ɗin da zan biya da uwar kuɗin da zan biya, wannan bashin da na ci shi zai biya, ba wai a juna ba.
Kafin ma na ciwo bashi ne a la'akari da wannan kenan.
Kwarai da gaske. Dole zamana misali na ciwo bashi, sana'a zan yi, business zan yi nau'i kaza, ko zan inganta abu kaza, in tabbatar na yi amfani da shi yadda ya kamata. Sannan bashin na idan na siyo, misali na ciyo bashin naira 50,000, za a ɗaura min interest misali na 5,000, 55,000 zan biya gaba kiɗa. So ya kamata in je ne business da su, kuma in tabbatar wannan kasuwancin da zan yi, ala aƙalla wannan kasuwancin ya kawo min naira 60,000.
Aƙalla.
Misali, ala aƙalla. Kaga zan iya zare naira 55,000 na biya. Amma a lokacin da zan ciyo bashi na kasa biya, ko kuma abin da ne da shi na kasa biya, sai na ciyo wani bashin zan biya, kaga cin bashin farko bai rana ba kenan.
Psychologically, me yasa mutum idan ya karɓa bashi ne yana da daɗin ciwon lokaci za ka ga akwai daɗi? Ban sani ba ko akwai wani psychology, na san kuyi maganar psychology ɗin kuɗi, wanda mutum bai jin tsoro ko da kuɗin bashi ne sai ga ya ta'azzara. Har wani wasu suna da ƙarfin halin da za ka ga an ci bashi, an yi aure, an ci bashi, an yi kaza, an yi kaza. Wani irin psychology yake saka mutane? Ban sani ba ko kun san da wannan dalili da zaka kawai kuɗi ba naka ba ne, ka san na bashi ne, amma kuma sai ka samu ƙwarin gwiwar karkashewa, sai daga baya kuma abin ya zo ya zama.
So ka san akwai ɗabi'un mutane wasu wanda naturally ɗabi'a su ce a ɗabi'a sa halaye su. Idan ya samu kuɗi, akwai wanda naturally kawai shi abin da ke burge shi ya ta kashe wannan kuɗin. Babu wani abu da ke jin daɗi sama da kashe kuɗi. So akwai irin wannan mutanen. So mostly za ga irin wanda suke cin bashi su kashe, irin su mutane an ciyo bashi, maimakon a business ya zo a yi ta kashe saboda ana jin daɗin kashe shi, ana samun nishaɗi da makamantansu.
A samu a kashe kasu har kirari ake wasu.
wannan akwai matsala.
To akwai wata tambaya ma da nake da ita nan, wai menene tsarin a rage kashe kuɗi ga mutum domin fita daga irin wannan matsalar? Ina ganin ban sani ba ko akwai wani tsari na rage kashe kuɗi. Ya za a yi mutum ya yi wa kansa faɗa ko kuma ya wato ya matse kansa, saboda matse kai ne, wani ya saba da cin daɗi ne, wani bai ci tsire ba zai ji kamar bai sha wani magani ba.
Gaskiya ne. So ka san yana da kyau, misali duk rashin discipline ne yake haifar da wannan matsaloli. Daga lokacin da mutum ya samu kansa a matsala irin wannan ta tattalin arziki da makamancinsu, misali wannan watan ne kuka, wata mai zuwa ne kuka, wata na gaba ne kuka. So ya kamata in zauna ne wa kaina faɗa, ne wa kaina nasiya domin in samu ci gaba. Saboda na ci gaba da wannan rayuwar zai takure ci gaba na ne. Misali sai in zauna, me da me nake buƙata, sannan kuɗin da nake samu, kuɗin shiga nawa nake samu. Misali duk wata ina samun naira 20,000. So ya kamata in zauna ne kaina faɗa, duk da ana cikin taltali na matsin tattalin arziki, duk yadda za a yi in yi zauna na yi rubutu ko a rubuce, lallai in kashe kuɗin da bai sama da naira 20,000 ɗin ba. Ala aƙalla ma ce ka kashe da yawa, ka kashe naira 15,000. In matse kaina kamar tsiran da kai magana, ai ba lalle ne sai an ci tsiran kullum ba.
Kaɗan ajiye wani,
Saboda idan ana ci, ana ci, ana matse kai, za a kai jallin da sai a yi shekara 10 ma ba ci tsiran ba. Amma idan ne haƙuri ne sacrifice yan watanni nan da wani zuwa lokaci sai in ci tsiran abin da ya kamata.
Allah kyauta, Wannan lokaci ya riga ya riske mu. Gode ƙwarai da gaske da lokacin ka.
Masha Allah. To, na gode ne, masha
Masu kallo, da fatan wayannan shawarwari za su yi tasiri wajen taimaka mana domin ganin cewa an gudu tare kuma an tsira tare, an kaucewa cin bashin da bai zama ana buƙata, ko kuma an san hanyar da za a yi amfani da shi domin gina kai da rayuwa mai dorewa ba. Da fatan An amfana da abubuwan da malam ya mana bayani. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora. Kuɗi ke magana, tabbas haka ne, kuma psychology of money.
Money talks.
Gaskiya ne, Nana, amma ban sani ba ko akwai waɗanda karki ambaci sunan kowa, amma kin san akwai waɗanda suke da ko kana so ko ba ka so, idan mutum ya kusanci kuɗi sai ka ga canjin ɗabi'a ko da kaɗan ne daga ɓangarensa.
Ji.
Sai dai akan samu wanda ɗabi'a takan canza ta zama mai kyau, akan samu wacce take canzawa ta zama mara kyau.
Ta zama mara kyau, gaskiya.
Akwai wanda zaka ga da ba shi da kyauta saboda kila yana jin tsoron talauci ne ko wani abu. Kika kula da a baya makoci baya iya samun kwanciyar hankali sai ya tabbatar a gidan makocinsa an ci, amma yanzu saboda tsoron talauci da mutane kuma kila ba su gano sirri shi ne.
Sai ninga cewa waran aje ban san abin da zai faru a future ba, sai ninga wannan tattalin.
Wani in ya samu sannan ake gane kirkinsa.
Wasu kuma suna cewa idan kai spending kuɗin wasu sun fi shigowa. Wani ya ce ya yi spending 1,000 da yake da shi a wallet har yanzu satinsa 2.
Eh, tabbas haka ne ai. Givers aka ce never lack, ai ko?
An yarda da haka din, amma wani ya ce tun da yake da 1000 naira a wallet ɗin nan sai ya yi spending har yanzu wai bai dawo ba. Ya ina masu cewa spend a to enter din?
Bai spending da kyakkyawar zuciya ba ne kuma maybe Yawa bai investing ba.
Ko bai investing ba.
Amma ina ganin da a ce za ka yi amfani da ita da kyakkyawar zuciya ka ba da kuɗin, in dai taimako ka yi, to tabbas ba za ka rasa ba.
In dai ta hanya mai kyau ne gaskiya zai iya dawowa. To Allah ya sa da mu dace. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu kuma za mu je shirinmu nan na Faɗi Ra'ayinka. Idan kun shirya, ga shirin Faɗi Ra'ayinka.
Ɗabi'ar bin malamai da bokaye ko masu tsibbu ɗabi'a ce da ta samu gurin zama a cikin al'umma a wannan lokacin, inda daga maza, mata, yara, manya har da tsaffi zaka ga duk sun ruguma sun karɓi wannan ɗabi'a. Wai shin me ya jawo yawaitar mutane zuwa gurin bokaye da bin malamai? Sai ku biyo ni.
To, a gaskiya wani zamani da muka shigo wanda yake mai ban tsoro ne. Na farko dai alhamdulillahi, domin ko ba komai an sami ilimi daidai gwargwado na wato na islamiyya. To amma kuma ilimin maimakon a yi amfani da shi sai ya zama na sai ake wani irin murɗa shi. Saboda haka yara sai su taso babu da'a a gida. Za ka ga yarinya duk abin da ta ga dama ita za ta yi a gidanta, kuma iyayen nan suna kallo ba za su yi magana ba. So lokacin da aka ce wa yarinya an mata aure, to shi kenan fa tana zaune tana zaune lafiya, sai kuma su samu ƙawaye su ziga ta, sai ta fara shiga wannan wajen tsibbace tsibbace da bokaye. To su kuma bokaye nan dama lokacin za su saurare ka, kai za ka gaya musu matsalar ka, su yi amfani da ita, kuma lokacin su zo su cuce ka. Idan ma kin yi maganin nan samu a ce asirin nan ya ci, me za ki samu? Ba mijin ba ne dai? To ai akwai yadda ake koyar da tarbiyyar mace wadda in kika bi ta a hankali, wallahi ba mallaka ba, shanye shi ma gaba ɗaya sai abin da zaki kace, hajiya.
Eh to gaskiya saboda yan ƙawaye, mace za ta abu zai same ta sai ta gaya wa ƙawa. To ita kuma ƙawa za ta bata shawarar bari in haɗa ki da wani malami ko wani boka zai taimaka miki. To kin ga wannan abin gaskiya bai dace ba. Duk abin da ya samu mace ta ga ya ɓata mata rai, ai akwai Allah Subhanahu Wata'ala. Ko ita istiharar da mata suke zuwa su ce malam ya yi musu, ke za fa ki iya yin ta, tunda Allah Subhanahu Wata'ala a littattafansa ya saukar da istihara. Ba sai kin je wurin malami ko wurin boka ya yi miki ita ba. Ke za ki yi sallah, ki yi alwala, ki roƙi Allah abin da yake kike so zai baki.
To na farko dai ba abin da zan ce in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So na farko a matsayinmu na bayi na Allah, al'umma a sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. So na farko mai tsaya muna koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So domin Allah da ya halicce mu, ba ya halicce mu domin mu zo mai rayuwa ba ce kamar rayuwa ta dabbobi. Rayuwa ce muke so mu yi ta ingantatta, mu samu tsira a duniya, mu samu kuma rabauta ranar gobe kiyama. So Allah cikin hukuncinsa, babbar tarbiyyar da take faruwa akan ainihin mata ko kuma hadda mazaje ma masu irin wa'innan ɗabi'un da bin wa'innan hanyoyin wa'inda suke ba akan tafarkin Allah ba, da kuma abuka su kuma biyo ta tafarkin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To na farko dai duka haɗa mu haɗu mu ji tsoron Allah.
Da farko dai ita haramun ce, domin Allah Subhanahu wata'ala ya ce dukkan mutumin da ya je gurin boka ya haramta, ya kafirta.
Idan kuma ya je boka ya gaya mishi wata magana wadda har ya yadda da ita, to ba shi da sallah ta kwana 40. Kuma dukkan wani musulmi ya san cewa sallah ginshiƙi ce a addinin Musulunci, in babu ita babu mutum. To don haka ɗabi'a ta bin bokaye ba ɗabi'a ba ce ba. A Musulunci ba ɗabi'a ba ce ba, al'adan ma ba ɗabi'a ba ce ba.
To, da farko dai ina tunanin kaman akwai rashin tsoron Allah da ke damun mu, wanda shine kusan jigo na shi wannan matsala ta bin bokaye da abin nan, rashin yarda da ƙaddara ta Ubangiji. Domin kadan da bawa zai yarda cewa, musamman mu da Allah ya yi mu a cikin al'ummar Muhammadu Rasulullahi, wanda aka riga an ba mu labarin tun kana ciki ma'aiki ya gaya mana cewa da arzikinka da akasinsa duka abu ne wanda yake rubutacce. To wanda ya imani da ma'aiki, ya imani da maganarsa, kin ga batun ma ya tafi wajen boka bata taso ba. Batu kuma na ita addu'a wani abu ne wanda shi ma yake da zama mahalli nasa, domin ita addu'a ibada ce. Kuma ba laifi ba ne ka ga wani bawan Allah wanda kake masa kyakkyawan zato, ka gaya masa ya taya ka yin addu'a bisa wani abu wanda ka sa a gaba, domin ita rayuwa kaman yanda shi Ubangiji, kaman kwatankwacin abin da ke rayuwarmu take tafiya ta duniya, a kusan kwaikwayo ne da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake abin nan, domin kaman budget, in ka kalla Allah Subhanahu wa Ta'ala yakan yi budget. Akwai wanda Allah ya masa stamping na budget, akwai wanda kuma an yi budget kaddara ne akan kai. Ita kaddara babi biyu ce, akwai mai stamping, akwai mara stamping. Wadda Allah ya wa stamping babu wani addu'a wadda za ta kau da wannan abun. Akwai kuma wadda kaddara ka ce an rubuta maka ba a yi mata stamping ba, wadda yawan jajircewarka da addu'a ka ga mahalicci wanda shine zai sauko maka da wannan, shi zai sa ka buga mata wannan stamping ɗin. Amma maganar ka tafi wajen boka, babi na addini ma wannan shirka ne, kafirci ne. Dan babu wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka ba. Ina ganin kawai rashin tsoron Allah shi ke damun mu, kuma shi ke jefa mu ga halaka, shi ya kawo mana cikin wannan bala'i da muka tsinci kanmu a ciki, wanda gashi nan muna ta kuka. Allah ya jarabce mu, yana ci gaba da jarabtar mu da shugabanni, wanda wannan shugabanni da a'a wannan mugun hali namu na ƙin ɗaukan ƙaddara, cewa wane ya fi ka dole sai ka kamo shi ko ka wuce shi, wanda kuma duk inda ka kai ga abin nan ɗinka baka isa ka cimma abin da Allah bai abin nan ɗinka ba. Wanda in ka yi haƙuri da ka je kai tsafi, da ka je ka bi bokanci, da ka a'a in kai haƙuri abin da Allah ya ƙaddara maka baka isa ka kau da shi ba, dole sai ya zo kanka.
Gaskiya haka ne, shi wannan abu na farko da za a ce da son zuciya, wata komai gani take da ya faɗa rayuwarta tana sa ran kamar ko tana mayarwa wani ne ya mata. Wata kuma yanzu ma ba auren za ta yi ba, tana da saurayi, za ta iya zuwa ta kai kuɗin shi, ta kai kuɗi don a mallake mata shi, ko me za ta tambaye shi ba zai ji ƙyashin bata ba, ya ɗauko ya bata. Ko kuma irin wa'annan in kamar wata ƙaddara ta shigo rayuwar mutum, sai ya dinga ganin ko ƙawar da yake tare da ita ce ta yi mai, sai ya je ya ce a duba min. Shi kuma malamin shi ma sai ya amfani da wannan, sai ya ce ai tabbas wance ce, sai ya canki wata suna ya ce a cikin ƙawayenki ne. Kaga zai haɗa su faɗa. Ita kuma wannan daga ranar sai ta je wajen wannan malami, ta je wajen wannan, domin wai ita ma ko ta dinga yi ma a dinga komawa kan waccan, ko kuma ta dinga cewa a yi mata abin da za ta fi waccan. Kin ga wannan ƙyashi ya shigo kuma da son zuciya, haka ne, da hassada.
Gaskiya kusan in ce rashin zuwa makaranta ne ta addini ko kuma rashin dogara da Allah ne kawai. Ni kamar haka nake gani. Ba kuma wai babu ba sihirin ba. Tunda kowa ya ce ba sihiri, ai ya ce ba Allah. Amma mafi yawanci kawai mutane suna zargi ne kawai. Eh, zargi ne kawai. Shine.
Ba su da tabbacin haka.
Ba tabbacin haka. Ba tabbacin haka. Yawanci za ki ga ko su malaman sihirin ko bokayen sihirin da ake zuwa wajen su duk buge ne kawai. Buge ne wallahi.
Baya faruwa kenan.
Wallahi buge ne, baya faruwa. Buge ne, saboda yawanci akwai wanda zaka zauna da su ko ka ji labarin su cewar sun zo, wani ya zo wajen sai ya zo ya gama faɗa, kai da kake tare za ce ai wane ya zo kaza kaza, ko kuma ina jiran wane ya zo domin in wane ya zo zan samu kuɗin kaza a wajensa ko saniya ko akuya. Yawanci za ga kawai ana cin abin ne ana warkajami. Kuma shi wanda ya zo wajensa za a ce masa ka kawo kaza, za a ba aljani jini ko za a wannan, ka kawo ka tafi. To yankawa zai da shi da iyalansa kawai su sha miya.
Gaskiya yanzu yawancin akasari mata shi suke yi. Suna zuwa a je gurin boka, shi kuma boka shi ya nemi biyan buƙata a jikin mace sannan zai ce zai aiki zai ci. Haka suke yawancin malamai.
Ki koma ga Allah.
Ki roki Allah, Allah ka bani, domin shine mai arzikawa, babu wanda zai arzuta sai Allah. Wannan shine magana. Ki ga jama'a, al'umma da al'umma san haka. Duk wanda bai wannan haka, to ba zai samu matsala. Eh, kina ji ko? To wannan shine muke so a tunatar jama'a su ji tsoron Allah, su tsaya Allah shine mai arzika kuma shine mai hanawa. In ya baka, ba wanda ya sai ya hana ka. In bai baka ba, wanda ya sai, duk duniya ba wanda ya sai baka, sai abin da Allah yi.
To gaskiya dai harkar bokaye ba abu ne mai kyau ba, saboda Allah ya yi hani da haka, saboda mu musulmai ne, kuma Allah da ya ba mu sallah ya ba mu addu'o'i. Addu'o'i shine makarin da ya zama musulmi idan yana cikin damuwa ko tashin hankali zai yi addu'a, Ubangiji ya fitar daga shi daga cikin wannan matsala. Kuma bacin haka dama yau a ga fari, gobe a ga baƙi. Idan ka yarda da Allah, komai naka ya gyaru, amma idan har ka sa shirka a cikin al'amarinka, to komai ya lalace. Saboda ita shirka an ce tsafi dama gaskiyar mai shi ne, wanda ya yarda da shi shi zai yi, wanda ya yarda da Allah shi zai bi addu'o'i da sauran abubuwa da aka ba ma addinin Musulunci. Saboda mu musulmai ne, mun taso cikin Musulunci, ba mu san wani harkar bokaye ba. Wanda yake yi shi ya yarda da shi, kuma wanda ya ga zai yi shi ya ga zai yi. Saboda harkar bokaye ba abu ne mai kyau ba, saboda shirka, idan kai shirka ka haɗa Allah da wani, kuma Ubangiji ya ce duk wanda ya mutu a wannan hanyar ba zai taɓa shiga cikin aljanna ba. Saboda abu ne ba mai kyau ba, waɗanda suke yi ko suke ƙoƙarin yi ya kamata a ce su daina, saboda ba abu ne mai kyau ba.
Wasu daga cikin dalilan da mutane suka zayyano wanda yake haifar da zuwa bin malamai da kuma zuwa gidajen masu tsibbu akwai hasada, ƙyashi da kuma ƙoƙarin mallakar miji. Ko ma dai menene, ya kamata mu fawwala al'amuranmu ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki, domin shi ya ƙaddada mana wannan matsalolin da muke ciki, kuma shi ne zai ba mu maslaha akan hakan. Zainab Baba Aliyu, Arewa 24.
To Faɗi ra'ayinka kan tabbas, amma kusan na ganin yau abubuwan da muke magana a kai.
Al'amari da tsoro. Tsoro. Abubuwan dai gashi nan dai Wani ya ɗan yi linking da wasu da haka daidai a hankali.
Tabbas Ni kin gane nakan yi dariya idan ka ga misali ka je, bari mu kalli wanda suke zuwa wajen neman taimakon kuɗi ɗin nan, yadda mutane suke da son zuciya.
Ai,
A ce mutum yana da sirrin kuɗin taka, sai ka je ka same shi a wani tsohon guri, shi a wahale.
Shi me yasa bai ba wa kanshi kuɗi ba?
Ko kuma a 'yan uwansa ba su da kuɗin nan.
Shi ne tambayar da nake yi.
Tun a farko a nan psychologically kai ma kanka baka yi evaluating abun ba.
I'm telling you,
An ce mutum in zai baka kyautar riga, ka kalli ta wuyarsa.
ka fara duba da jikinsa.
Kin gane? Sannan kuma ya haƙuri, amma mutanen ku an fa alakanta su da zuwa gurin bokaye da sauransu.
Mama da yanzu ba mata mazan ka gane ka san me yasa ba a na sani.
Eh, nace cewa ne fa an fi an fi Baya nufin mazan ba sa zuwa.
Amma ka san me yasa ba a yawan sanin na mazan? Ai su codedly suke yi.
Okay, akwai dan code.
Eh, suna yin code. Ba ce su ba sa zuwa ba.
Bincike ya nuna kenan.
Eh, a no, ba bincike haka ba, su ba sa nuna cewa su ba sa faɗa haka direct a faɗa. Ita kuma ta yi dukan kirjinta, ai na je gun kaza ya bani kaza. Shi yasa ake yawan gane na matan.
Well,
Amma duk da haka duk ba wani hanya ne na bullewa ba gaskiya, saboda duk yadda aka komai daren daɗewa sai yayi fading, kuma in ya tashi fading baya kyau.
Baya kyau. Ni abin da na yarda da shi kuma wanda ina ganin kamar ita ce shari'a ta yarda da shi shine Allah na kowa ne, kuma kowa yana da damar da zai tambayi Allah.
Shine kawai.
Ka roƙi Allah a kowane lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Kin san abin da ke damun mutane? Gaggawa. Mutum yana tunanin ai kaza kaza nan da nake so ko mijin auren nan da nake so sharp sharp kaza kaza, in kin sai ka kama zuwa sai ta ce kai, ita addu'a ta bata shiga, bari ta je gurin wani kaza.
Sharp sharp na san Dama ta sani,
Akwai wanda yake magana cewa shi kawai baya ma tsayawa abin nan yadda kake cewa shi ma tashi zai kawai roƙa maka.
Shikenan.
Sai da Allah zai karɓa, that's all. Kin gane? Allah na kowa ne kawai, ka yarda da shi.
Wato gaskiya Kamar magana da kai, musamman gaskiya mata da yanzu kuma na kuma dawowa kan ɓangaren mata din, zaka ga gaskiya su ne kamar a kowane ɓangare ma na life su suke son kamar getting it fast, ko saboda irin hattaran da ake ko a gida ko a tsakanin kawaye haka.
Dole sai ta kawo miji da wuri, ta yi farin jini da sauransu.
Tana son ta kai ko maganar business ɗin da ake, ko business da aka buɗe na online, ba gani na kake ba ganin ka ba, ana zuwa ana dan shiga su ma san yadda za a yi.
Duk da yanayin nan da ake ciki na matsi, kuma duk da haka ba a wasa da kuɗin zuwa wajen malaman tsubu da bokaye. Da fatan za mu gane kuma mu guji wannan mummunar ɗabi'a.
Za a iya biya ai. Amin, amin.
Lokaci ya riga ya ɗaga mana hannu, kuma a nan muke ban kwana da ku sai gobe idan Allah ya kai mu. Naomi.
To masu kallo, mu tara da ku kuma gobe idan Allah ya so ya yarda. A ci gaba da zaman lafiya, sai an jima.
Sabida shi ita mu'amala ɗin, ayya God.
Za ta faɗa, kar ku damu. Bari in sake miki tambayan mu je, eh.
Wallahi kyamara kwarjini gare
Ku dai kana na kar ki kalle su, kalle ni kawai, kalle ni.